Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 22. Zafafan mari biyu mami ta sake sauke mata kafin ta yi magana a kufular wani ta ce, "Mami, wai me na tsare miki ne a rayuwar duniyar nan? Bakin gwargwado ina baki girman ki a matsayin ki na mahaifiyar mijina, amma ba kya gani, kada ki manta fa, ke ma 'ya'ya mata gare ki, baki san gidan da za su je." Mami bata gama jin maganar ruwa na bata rufe ta da duka cikin ɓacin rai. Haushin da take ji na uwana a tsawon shekaru ne ta sauke mata shi a yau. Cikin azaba uwana ta fara ƙwalla ƙara, jin mami ta kai mata wani wawan duka a ƙasan cikinta. Lokaci ɗaya jini ya ɓalle mata. Numfashinta ya fara ɗaukewa. Shigowar Daɗi, Jafar da Anti ya daidai da ɗaukewar numfashin uwani. Nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A hargitse Jafar ya kan uwani yana jijjiga ta, ya rab ya ji ta faɗa jikinsa babu numfashi, har lokacin jini bai daina bin ƙafarta ba. Kuka Anti ta fasa cikin tashin hankali, ta riƙo hannun Daɗi tana faɗin, "Daɗi, ta kashe ta, uwani ba ta numfashi." Jikin Daɗi har rawa yake saboda ɓacin rai. "Uwani, uwani, ki tashi don Allah, ni ne nake miki magana." Jin har lokacin babu numfashi a jikinta ya sa Jafar ya dubi Daɗi, jikinsa na karkarwa ya ce, "Daɗi, ba ta jina, Daɗi, babu numfashi a jikinta. Ɗauko ta mu wuce asibiti, babu ɓata lokaci." Abin da Daɗi ya iya faɗa kenan ya gaba. Jafar ya ɗauki uwani ya fita da ita a guje kamar zautacce. Auta tana rakuɓe a gefe, banda hawaye babu abin da take yi. "Wallahi ke dai ban san irin baƙar zuciya da baƙin ƙudurin ki ba. Dubi yadda kika wa yarinya saboda kawai wani ƙudurin ki na banza. Wallahi ki kuka da kanki domin ke ma 'ya'ya mata gare ki." Anti ta faɗa cikin ɓacin rai don ta gama kaiwa wuya tun da ta zo gidan wannan ne sa'insa na farko da suka taɓa yi da mami. Daɗi ne ya shigo raya bace ya dubi mami ya ce, "Ki rubuta ki aje, duk abin da ya sami 'yar mutane wallahi akan faɗin duniyar nan babu mahalukin da ya isa ya hana hukuma ta yi aiki a kanki." Daga haka ya fice daga ɗakin. Jafar na fita suka kicibis da Dada ita da Baba Isuhu sun shigo gate ɗin gidan a mashin ɗinsa. Kaɗan ya rage Dada bata faɗo daga kan mashin ba saboda sauri ta ƙarasa ta ji abin da yake faruwa. Yanayin uwani kaɗai ta gani ta fashe da kuka tana faɗin, "Kai Jafaru, ka faɗa min abin da ya samu uwani. Wallahi dama haka kawai tun safe nake fama da faɗuwar gaba. Jafaru, wai faɗuwa ta daga bene ko kuwa?" Jafar bai iya tankawa Dada ba, ya saka uwana a cikin mota. Hakan ya sa Dada ta ci gaba da barka kuka hankali tashi. Jimar ya Dada ya sa Anti ta ƙarasa gate ɗin cikin kuka ta ce, "Anti Saratu ce da mata duka. Dada, matar nan ba ta da imani." Wani irin ɓacin rai ne ya mamaye Dada. A zuciya ta yi kwafa sannan ta ce, "Shi kenan, tunda har abin ya kai da haka. Ido biyu za ta halaka min jika? Mamman, mu wuce da ita asibiti, ni na san abin da zan yi." Daɗi ya karɓi kiɗin a hannun Jafar saboda ya lura da yadda yake a kiɗime ba zai iya driving ba. A kujerar baya Dada ta zauna ta tallafa uwani da har lokacin ba ta numfashi. Ta share hawaye a zuciyarta tana jinjina rashin imanin mami. Jafar ya shiga gaba sannan Daɗi ya fusgi mota ya asibitin Hamdala Clinic. "Yanzu mami, abin da kika aikata kin kyauta? Mami, za ki so a ce Anti Shukura ake wa abin da kike uwa ne? Mami, kada ki manta, ta ma fa ya ce kamar mu. Yanzu wa gari ya waya. Me za ki ce wa ya Jafar? Don Allah idan wani abu ya samu uwa ne, ba fata nake ba, ko mutuwa ta wa gari ya waya. Ki yi tunani mami, kada ki bari son zuciyarki ya kai ki ga halaka." Auta na gama faɗa mami haka ta shige ɗakinta tana hawaye. Lokacin da su Jafar suka ƙarasa asibitin, da farko cewa suka ba za su karɓi uwani ba sai da jami'an 'yan sanda. Don haka Jafar ya gabatar da kansa. Da aka nemi statement na abin da ya faru, kai tsaye Daɗi ya zayyana abin da ya faru. Agajin gaggawa suka fara bata haɗe da allurai. Da ƙyar suka samu jinin jikin nata ya daina zuba. Suka shiga kiciniyar yadda za su samu numfashinta ya daidaita. Sun ɗauki lokaci mai tsawo sannan Dr. Humaira ta fito tana shirce gumin fuskarta. Da sauri Jafar da Daɗi suka tare ta suna jera mata tambayoyi. Ta kalle su fuska babu walwala ta ce, "Waye mijinta a ciki?" Da sauri Jafar ya amsa, Daɗi shi ma ya furta, "Ni mahaifinta ne." Jinjina kai likita ta yi sannan ta ce, "Ku same mu a ofis." Gaba ɗaya suka amsa mata lokaci ɗaya. "Garin yaya kuka bari haka ta faru da yarinyar nan bayan kun san tana ɗauke da juna biyu?" Ƙirjin Jafar ya buga. A zafar ya ɗigo jin uwaninsa na ɗauke da juna biyu. Daɗi ya dafa kai sannan ya ce, "Wallahi duka mu bamu san hakan za ta faru ba. Amma ya jikin nata yanzu?" Sai da ta zara gilashin idanunta sannan ta furta, "Jikinta da sauƙi alhamdulillah. Amma gaskiya kun yi mugun sakaci domin ita mai ƙaramin ciki tana buƙatar kulawa. Amma likita, ya cikin jikinta?" Jafar ya wurga mata tambaya ƙirjinsa na bugawa. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Mun yi mata gwaje-gwaje da hotuna, so yanzu akwai result da muke jiran fitowarsa anjima. Idan ya fito ne insha Allah za mu san halin da abin da cikinta yake ciki. Gwaji na farko ya nuna mana positive, daga baya kuma ya nuna mana negative. Wani irin gumi ya shiga karyowa Jafar. Sai da ta gama musu bayanan da ya dace sannan suka fice daga ofis ɗin. A harabar asibitin suka hango anta zaune kusa da Dada. Dadi ne samu Dada ya kwantar mata da hankali, don har lokacin banda kuka babu abin da Dada ke yi. Maza ki kira min Maryama na sanar da ita halin da ake ciki. Dada ta faɗa tana miƙawa anti wayar. Amma Dada, da an bari a ga yanayin jikin nata, kada a tayar mata da hankali. Dadi ya faɗa. Idan kuma ta mutu sai mu ce ta zo ta ɗauki gawar ‘yar ko? Mamman, ka fita ido na na rufe fa. Dada ta faɗa rai a ɓaci. An ce ta kira Maryama, tana ɗauka ta miƙa wa Dada. Sai da Dada ta share hawaye sannan ta ce mata uwani babu lafiya, suna asibiti. Da yake Maryama mace ce mai kara, sai cewa tai tunda su suna wurin ita ba sai ta zo ba. Jin haka yasa Dada ta rufe ta da faɗa, don haka ta ce ga ta nan zuwa. An ce ta karɓa ta yi mata kwatancen asibitin sannan suka yi sallama. Cikin ɗakin da uwa nake kwance Jafar ya shiga, tana kwance tana sauke numfashi sama-sama. Kallon halin da take ciki ya sa Jafar ya ji zuciyarsa na zafi. Tabbas uwa uwa ce, amma a wannan karan bai ji daɗin abin da mami ta yi masa ba. Uwa na a hankali ta fara motsa hannunta, sai ya ƙarasa gaban gadon da sauri. Buɗe idon ta tana kallon saman silin ɗin ɗakin. Jafar ne ya ƙara riƙo mata hannu suna haɗa ido, ta ɗauke idonta. Nan take komai ya dawo mata. Wata iriyar tsanar mami ta ɗarsar mata. Sannu, Jafar ya furta a sanye. Ka kai ni wurin Dada. Da ƙirjin Jafar ya buga. Me kike so na miki? Wurin Dada nake son zuwa. Dada tana waje, ya bata amsa. Fita ya kiran Dadan. Jin wani ta farka ko ya sa farin ciki ya mamaye Dada. Sannu uwa ne ta. Jin muryar Dada ya sa uwa ta fara kwalla. Ta ɗaurin ido, jin ƙasan marata da jikinta har lokacin na ɗanye mata ciwo. Ki daina kuka kin ji uwa ne ta? Yanzu me kike so? Uwa ta girgiza wa Dada kai sannan ta ce, kawai ki zauna a nan. Da sauri Dada ta amsa mata. Abin duniya ko 10 da 20 ya haɗe wa Jafar, dan ya lura uwa ni ko kallonsa ba ta sanyi. Ko sanne yi mata bar ta amsawa. Ruwan tea auta ta kawo aka bawa uwa ta sha kaɗan. Bayan wani lokacin nurses suka zo suka sake mata allurar bacci. Cikin kwana 3 jikin uwa ne ya sauƙi, kuma duk gwaje-gwaje an yi mata an tabbatar da cikin jikinta na nan bai bare ba. Sai dai an gargaɗe su sosai akan su dinga kula da ita, kuma kada ta dinga aiki kowane iri har zuwa lokacin da cikinta zai kai wata 6. Tun lokacin da Dada ta ji an sallame su, ta ce da Dadi ya wuce da su Kura gaba ɗaya. Jin haka ya sa gaban Jafar ya faɗi, amma sai ya danne don ba shi da bakin magana. Har za su shiga mota Dada ta dubi Jafar ta ce, ka kira min uwarka a yanzu da same mu a Kura, ina son ganin ku gaba ɗaya. A sanye Jafar ya amsa mata, sannan Dada ta shige cikin mota. Zuwan su Dada gidan ya sa gaba ɗaya iyalan gidan suka shiga don duba jikin Uwani. Sai da duk suka watse sannan Dada ta sha Uwani ɗaki, fuska a haɗar ta furta, Uwani. Jin yadda Dada ta kira sunanta ya sa Uwani ta fuskanci babu wasa a maganarta. Uwani ta amsa sannan Dada ta ci gaba da cewa, ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. A yau zan zartar da wani hukunci wanda na san ba lallai ya miki daɗi ba. Amma zan aiwatar da shi ne don na kwato miki ‘yancinki. Domin Saratu ta kai ni maƙurar ƙurewa. Ba zan zira ido ta zo ta kashe mini ke a banza da wofi ba. Kuma wallahi idan kika sake kika bani kunya sai ranki ya mugun ɓaci, kuma sai ki je ta kashe ki ta kashe banza. Tun da Dada ta fara magana a ƙirjin Uwani ya buga, cikin ƙarfin hali ta amsa mata. To gaba ɗaya ‘ya'yanta sai da ta sa Baba Inusa ya tara mata su, ta sa aka kira mahaifiyar Uwani. Jafar da Uwani suna zaune a gefe, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Sai da Dada ta dube su ɗaya bayan ɗaya ta yi musu sallama fuska a haɗe, don haka suka amsa mata, kowa ya sha jinin jikinsa, musamman Dadi, dan ya san wannan zaman ba lallai ya haifar da samun ɗa mai ido ba. Kamar yadda kuka sani a baya, a wannan wurin da muka zauna a shekarun baya na zartar da umarnin auren Uwani da Jafar, to a yanzu kuma a wannan wurin za a warware auren a gabanku. Wani abu ne ya tsarga Jafar tun daga tafin kafarsa har tsakiyar kansa. Lokaci ɗaya ji wata iriyar juwa na fuskarsa. Ba tun yau ba Saratu na san irin ƙiyayya da kike nuna Uwani. To ki sani Jafar ba shine autan maza ba. Wallahi Uwani bana haufin za ta samu wanda ya fi shi komai a gaba. Duk abin da kika yi mata ki je ke da Allah. Amma aure da Jafar har abada, Uwani ta gama zama da shi. Yanzu haka saura kwana 10 ko 8 ne aurensa da yarinya da kike so ko? To ya je ya auri zaɓinki. Amma ina mai tabbatar muku da cewar Jafar zai rubuta wa Uwani takardarta. Allah haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Gaba ɗaya ɗakin tsit, kowa ya fara karanta wasiƙar jake. Dukkansu sun san abin da mami ta san bata kyauta ba, amma kuma shi Jafar menene laifinsa? Don Allah da kada ki dakata mamma, kada ka faɗa mana maganar banza.
Saboda ba 'yarka bace ba ko? Tunda kai ka zama sallamamme, baka isa da gidanka ba. Wani ba za ta zauna matarka ta kashe ta ba. Jafar ko shi kaɗai ya rage a duniya, Uwani ba za ta koma gidansa ba. Dada ta furta a zafafe. Baba Yunusa shi ma haƙuri ya bawa Dada, gaba ɗaya ta rufe su da faɗa. Tabbas sun san halin Dada, idan ta kafe akan magana ɗaya babu mai juya ta. Duk yadda suka so shawo kan lamarin, abin ya gagara. Jafar ya haɗe yawo mai ɗaci, zuciyarsa na buga, ya miƙe zai fita. Dada ta dubi Daɗi ta ce, "Idan har na haife ka, na isa da kai, wallahi ka sa Jafar ya bata takardarta. Idan ba haka ba kuma zan kai shi kotu ya bata a can. Kuma umarni ne zan bayar, kada na sake ganin kafar Jafar a gidan matuƙar ba takardar uwa na ce za ta kawo shi ba. Idan ya kawo mata takardarta to ba zan yi masa iyaka ba." Jafar bai karasa jin kalaman Dada bai fice daga ɗakin a rai ɓace. Dadi ya dubi Mami cikin ɓacin rai ya furta, "Yadda Uwani za ta zauna gaban Dada, ke ma ki wuce gidan mahaifinki har sai ranar da Jafar zai ba wa Uwani takardarta zan kawo miki taki. Ki saurare ni da kyau, wallahi kin ji na rantse miki mutuwar auren Uwani daidai yake da naki mutuwar auren." Shi ma Daɗi yana gama magana ya fice daga ɗakin. Ganin da gaske Daɗi yake ya sa Mami ta fashe da kuka, sai dai babu wanda ya bi ta kanta ko kallon arziki bata samu ga kowa ba. A cikin mota Daɗi ya samu Jafar ya kifa kai da sitiyarin motar. Murfin motar Daɗi ya buɗe yana ambatar sunan Jafar. Yana ɗagowa ya ga hawaye biyu na bin fuskarsa. "Kada ka ga laifin Dada. Duk abin da ya faru laifin mahaifiyarka ne. Ka je ka yi addu'a. Idan zamanka da Uwani ne mafi alkhairi, Allah ya daidaita ya sanya zuciyar Dada. Idan kuma babu alkhairi, Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi. Aurenka da Safana saura kwana 8. Idan Allah ya kai ma aure babu fashi, don da ita ce wacce mahaifiyarka take so." Dadi na gama magana ya saki murfin motar ya wuce tashi motar. Kai tsaye gida ya wuce, zuciyarsa na suya. Sai da kowa ya watse Uwani ta kwanta akan gado, awa yana bin gefen fuskarta. Tabbas ita kanta yanzu auren Jafar ta haƙura da shi, tunda ta lura mahaifiyarsa rayuwar da take nema ido rufe. A ɓangare ɗaya kuma ta ji wata iriyar soyayyar sana na gurguzar zuciyarta. Ta shafa cikinta tuna hirar da suka yi da yake ta zuba mata hirar idan ta samu ciki da irin tarairayar da zai dinga mata. Don tunda ta fahimci tana da ciki ta ɓoye masa, ta ci alwashin sai cikinta ya kai wata 3 za ta sanar da shi. Ko da Jafar ya koma gida, falonsa ya wuce. Kwanciya akan doguwar kujera ya zurfafa dogon tunani. Don yadda yake ji komai za a masa ba zai iya rabuwa da Uwani ba. Kiran Safana ne ya shigo masa waya. A daƙile ya ɗauka, murya babu walwala. Jin yanayin muryar Jafar ya sa ta fahimci akwai abin da yake damunsa. Tambayar duniya ta yi masa, ya ce mata babu komai. Maganar event event ɗin da za su yi shi ta yi masa a tashin farko. Jafar ya ce mata ba zai samu halartar ko ɗaya daga ciki ba. Alhalin kuma da ba haka suka tsara da shi ba a baya. Jin haka ya sa Safana ta rushe da kuka. Sannan hankali ya runtse idonsa yana jin kukan har cikin ransa. "Ya isa, bana son jin kukan nan," Jafar ya furta a hankali. "Amma baby, yanzu me kake son ƙawaye na su ɗauke ni? Wai me ke faruwa ne? Na gagara gane kanka ne." Safana ta yi magana cike da damuwa. Yara kwanciyar sa yayi kansa na sara masa ya furta, "Babu komai, yanzu me kike so?" "Zuwan ka wurin event." "Zan zo, amma guda ɗaya zan iya zuwa." "But please." "Na gama magana, please, akwai abin da zan yi miki yanzu?" Jafar bai tsaya jin ta bakin Safana ba ya katse wayar. Kashe wayar ya gaba ɗaya ya miƙe yana kaiwa da kawowa. Haka kawai ya ji duniyar ta yi masa zafi. Wani tunani ne ya faɗo masa, da sauri ya kunna wayarsa sai ya lalubo lambar Uwani ya kira. Ya sa ko tana shiga, amma har ta katse ba a ɗauka ba. Sai da ya kira kusan sau 10 sannan Uwani ta ɗauka. Ajiyar zuciya sauke a fili sannan ya furta, "Yanzu kin amince da ta raba tsakanin mahayati? Kin san dai ba zan jure ba. Kin sabar min da abubuwa kala-kala da ba zan jure rashin su ba. Don Allah kada." Ita ya ji Uwani ta katse wayar gaba ɗaya. Daga can ɓangaren Uwani ta cusa kanta cikin filo ta rushe da matsanancin kuka. Wata irin soyayyar Jafar take ji na ratsa ta har cikin gangar jiki da ruhinta. Jin motsin da za ta shigo ɗakin ya sa ta yi lamo kamar mai jin bacci. Mami tana fita kai tsaye gidan mahaifinta ta nufa. Ta kira Ibrahim ta sanar da shi abin da Daɗi ya yanke a kanta. Har za ta kira Jafar sai kuma ta ji wata iriyar kunyarsa ta lallaɓe ta, don bata san me za ta ce masa ba. Kamar yadda Dada ta sanar da Baba Inusa ana yin sallar magariba, ya sallama a sashinta. Dada ta dubi Uwani ta furta, "Ga Inusa ya ƙaraso, kamar yadda na faɗa miki, zai ɗauke mu yanzu, za mu kai ki wurin Maryama. Wallahi wallahi Uwani, matuƙar na ji labarin kin sanarwa wani wurin da kike sai ranki ya mummunan ɓaci. Ɗazu mun gama magana da Maryama, za ki koma wurinta da zama har zuwa nan da Allah ya sauke ki lafiya. Daga ni mahaifiyarki Inusa da ke, mu kaɗai muka san da tafiyarki.
Kuma duk cikinsu babu wanda ban ja kunnensa na gargaɗe shi ba. Duk bayan sati ɗaya zan dinga zuwa ganin ki insha Allah. A sanye Uwani ta gyaɗa kai, ta ja akwatinta ta fito da ita lokacin duhu har yayi. Babu wanda ya lura da fitar su Dada, don haka Baba Inusa ya ɗauke su zuwa garin da mahaifiyar Uwani ke aure. Tarba ta mutunci aka yi musu lokacin da za su tafi. Dada ta ɗauko kuɗi masu kauri ta ba wa Maryama. Arama da ita Uwanin kanta. Baba Inusa ya soke musu kayan abincin da Dada ta saka shi ya siya. A fili Arama ya nuna rashin jin daɗin hakan. Dada ta ce masa babu komai, don ba daɗi a ɗora wa mutum nauyi, musamman da ake fama da yanayin rayuwa. Dada ta ja kunnen Arama sosai, don ta san matuƙar Jafar ya farga Uwani bata nan, tabbas zai zo neman ta nan gidan. Arama har ƙofar gida ya raka su yana sake jaddada Dada riƙe alƙawarin da ya mata. Dada ta koma gida da kamar minti 30 sai ga Jafar ya je gidan Afujajan. Tana daga zaune ta hango shi a tsaye. Ta ɗan ƙanƙance ido ta ce, "Waye haka a tsaye zai shigo mini ɗaki?" Jafar bai amsa ba, ya shiga ɗakin ya zauna a kusa da ita ya ce, "Dada, ina matata?" Sheƙeƙe Dada ta kalle shi ta ce, "Yanzu kam uwana ai ta tashi daga matarka. Miƙo min takardarta." Dada ta yi magana tana miƙa masa hannu. "Wallahi baki isa ki raba ni da matata ba, Dada. Haka kawai ina son matata tana so na, ki ce za ki raba mu, wallahi ki guji fashin Ubangiji." Tun Jafar bai gama magana ba Dada ta fashe da kuka. Sai ta janyo wayarta da fara latsa-latsan kira. Ana ɗaga ta furta, "Mamma, wallahi tun wuri ka ce Jafar ya fita daga idona." Daga can ɓangaren aka ce, "Dada, Abuwa ce, ba lambar daɗin yara kika kira ba, sai dai a bashi wayar." Cikin sauri Dada ta ce, "Maza ba shi kada Jafar ya rufe ni da duka." Dadi yana karɓar wayar ya ce, "Barka da dare, Dada. Wallahi Mamman, idan baka yi min iyaka da Jafaru ba, hukuma za ta raba mu. Saboda Allah ya zo har tsakar ɗaki na ya rufe ni da faɗa, wai ina matarsa? Yo ta ina wani uwa na take a matarsa? Ni ka gaya masa ma uwa na bata garin nan gaba ɗaya. Kuma gobe gobe zan sa Isu ya kai ni kotu Jafar ya bata takardarta." Hankali ya tashi Daɗi ya ce, "Dada, ina kuma uwa nan ta tafi?" Dada ta ce, "Wa muke yi wa sallah, Mamman?" Da sauri ya ce, "Allah mana, Dada." "To wallahi wallahi uwa ni bata gidan nan. Kai ita da sake dama sai Allah ya sauke ta lafiya. Tsoron matarka nake, haka kawai wata rana ta biyo dare ta shaƙe ta har lahira." Jafar bai gama jin bayanin Dada bai faɗa ɗakinta. Waye mai gani babu uwani babu alamarta. Ya shiga bi sashi sashi na gidan yana tambaya. Duk inda ya je sai dai a ce masa bata nan. Yawanci ma a bakinsa suke jin uwani bata gida. A hargitse Jafar ya koma ɗakin Dada don sai a wannan lokacin ya tabbatar da abin da ta faɗa. Yana shirin mata magana ya ji ta ce, "Ato, wallahi matuƙar Jafar zai dinga zuwa yana mini maganar uwa ne, na dai faɗa maka sharaɗi na. A can uwarsa ta hana yarinya sukuni, yanzu kuma ta bar gidan ma amma zai hana ta yin laulayi cikin kwanciyar hankali." Dadi banda haƙuri dai babu abin da yake ba Dada, sai da ta faɗa mai isar ta sannan ta miƙa Jafar wayar. Saboda tsabar takaici ko kallon Dada bai ba, ganin ba shi da niyyar karɓar wayar ya sa Dada ta ce, "Ka san dai Saratu ta fi ka ƙarfin jini, Mamman. To gashi dai ƙiri-ƙiri na yi wa Jafaru magana ya mayar da ni garu. Ni dai ka dubi Allah da Annabi, Mamman. Ka ce Jafaru ya fice mini daga ɗaki. Kwaron kwatsa dubu ko bai shaƙe ni ba, yanzu na san kaɗan ya rage dai." Dadi ne ya katse wayar Dada, nan take ya kira ta Jafar. Kamar ba zai ɗauka ba ya haɗi yawo mai ɗaci sannan ya ɗauka. "Dadi, ka zo gida yanzu, ina son ganin ka." Iya abin da Daɗi ya faɗa kenan ya katse wayar. A kufale Jafar ya dubi Dada ya ce, "Wallahi Dada, idan baki kai ni wurin hukuma ba, ni zan kai ki. Kuma duk abin da ya faru da matata ke ci. Sai ka fara kai Saratu tukunna. Kai wallahi bari Inusa ko Isuhu su zo. Saratu ma bata daki uwana a banza ba, sai na kai ƙararta. Idan ya so Jafaru, ka ɗaure ni har igiya ta yi rara." Jafar bai tanka mata bai fice cikin ɓacin rai. A hanya ya ci karo da na Madina har ya kusa bangaje shi. Da mamaki ya bi Jafar da kallo sannan ya shige wurin Dada. Wani irin mahaukacin gudu Jafar yake cikin ɓacin rai kamar zai tashi sama. A haka ya ƙarasa gida lokacin Daɗi da iyalan shi gaba ɗaya suna babban falo a zaune. Kowa ka dubi fuskarsa ɗauke da damuwa dai, duk da dai har lokacin Daɗi bai sanar da su hukuncin da ya yanke akan Mami ba. Jafar na shiga ya nemi wuri ya zauna. Dadi ya dube su ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, "Kowannen ku ya san abin da ya faru dangane da mahaifiyarku tsakaninta da Uwani. A don haka ne kuma Dada ta yanke hukuncin sai Jafar ya sauke mata, kuma har yanzu Dada tana kan bakanta don bata huce ba." Da sauri Auta ta ɗago tana kallon sa, idonta suka ciko da ƙwalla don ko kaɗan ba ta ƙaunar rabuwar Uwani da yayanta. A nan ne kuma yake sanar da su hukuncin da shi ma yanke akan Mami. Shiru kowanne ya ɗauka, duka zuciyoyinsu na suya. Anta ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Amma daɗin yara, Wannan hukuncin ya tsauri da yawa a wurin Anti Saratu, saboda kaga na riga da na yanke hukunci, bana buƙatar wata doguwar magana. Shiru gaba ɗaya suka yi cikin jin haushi. Madina ta dubi Jafar ta ce, "To ya Jafar, ba shi kenan ba, tunda dama baka taɓa sanar da Anti Safana kana da aure ba, ai ta zo maka gidan sau." Kallon da Jafar ya wurga mata ne ya sa ta ja baki ta tsuke. Da mamaki Daɗi yake kallon Jafar cikin kallon tuhuma. "Kana nufin baka taɓa sanar mata cewar kana da aure ba? Hankalinka ɗaya ko Jafar? A haka zaka iya riƙe mata biyu?" Jafar da abin duniya ya gama haɗe masa kamar zai kuka ya ce, "Mami ce ta bani umarnin haka." Nan take ya kwashe yadda suka yi da mamin. Daɗi jinjina kai raya ba ce ce, "Ka ci gaba da bin ra'ayin mahaifiyarka akan cikin gidanka. Sai ka auna a mizani. Duk lilon da take ɗora ka mai inganci ne ko kuwa a lilon keken ɓera ne? Ban hana ka yi wa mahaifiyarka biyayya ba, amma ka san irin umarnin da za ta baka ka ɗauka. Yanzu kuma dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Ruwanka ne ka sanar mata kana da aure, ruwanka ne ku ci gaba da tafiya a haka. Amma ina mai tabbatar maka da cewar sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, kuma akwai ranar ƙin dillanci." Sai a wannan lokacin nadamar hakan ta lulluɓe Jafar. Tabbas shawarwarin mami cikin kaso 90 da take bashi ba masu ɓullewa ba ne. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin Allah ya sa mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya da yardar Allah. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Bisalam.